Alƙur'ani, kamar da Allah ya faɗa ayoyi da dama cewa walaqad sarrafna fi hadha alquran min kulli mathal. Haka Allah yake tasrifi. Duk wa'azuzzuka da muka ji, abin da ya shafi Fir'auna da yadda Allah ya halakar da shi, da darussa wanda suke cikin wannan kisa da muka ji, da abin da ya biyo baya da Allah ya mana bayani yadda Allah yake jan hankalinmu da kada wani ya yarda ya bi wasu su batar da shi, domin duk wanda ya batar da kai, to a san da ka zo gaban Allah, wannan ba zai zama uzuri gare ka ba. Sannan Allah kuma ya yi mana bayani akan yadda yake taimakon manzanninsa da wanda suka yi imani. To sannan Allah kuma ya yi mana bayani yana ba da littattafansa don yana aiko da ina saukar da littattafansa ga manzanni domin su zama shiriya ga bayi. Ko da manzannin sun koma zuwa ga Allah, to wannan littafi da manzannin suka zo da shi, da shi ne za su sami yardar Allah. Duk wannan bayani ne na jawo hankali da fatan Allah ya dora mu akan daidai. To yau kuma ayoyin da suke mana bayani shi ne mana bayani ne akan tabbacin ranar tashin alkiyama. Cewa ita wannan rayuwa ta duniya ba ita kaɗai ce ba, rayuwar biyu ce, akwai gajeriya akwai doguwa. Ta duniya ita ce gajeriya, ta lahira ita ce doguwa. Ko kuma akwai rayuwar da take takaitacciya, akwai take ba takaitacciya ba. To kuma tsarin Ubangiji, ita wannan takaitacciya ɗin ita ce wai za ka yi abin da za ka samu ribarsa ko rashin ribarsa a waccan rayuwa wadda take ba takaitacciya ba. To shine Allah a nan kafin yi mana ya tabbatar da yiwuwar tashin alkiyama ko ya tabbatar cewa zai tashin alkiyama, Allah sai ba misalai guda biyu. Na farko, Allah ya tunatar da mu da ikonsa, wanda wannan ikon nan nasa ne sa za mu sallama masa, dan ya ce idan mutum ya mutu zai tayar da shi. Wanda waɗanda ba su yi imani da alkiyama ba suna musanta ta ne akan rashin yiwuwar mutum wai bayan ya mutu ya zama ƙasa a ce wata ran za kuma tashe shi kuma. To shine Allah ya ce la khalqus samawati, wallahi halittar sammai. Wannan lamun lami ne wanda yake lamun ibtida, wanda yake ba da ma'anar kamar rantsuwa, ko ka ce tabbas ko wallahi halittar sammai da halittar ƙasa, Allah ce akbaru min khalqin nas, su suka fi girma daga halittar mutane. Ma'ana ƙudura da iko na Ubangiji inda ya halicci sama da inda ya halicci ƙasa, to ƙudurarsa da ban mamakin halitta waɗannan ya fi ban mamaki akan halittar ɗan adam. To kaga wani misali wanda ya halitta mafi girma, to me yasa ƙasa da wannan halitta a ce ba zai iya ba? Yaya wanda ya halicci sammai da ƙasai a ce idan mutum ya mutu ba zai iya tasarsa ba? Alhalin halittar sammai da ƙasai su suka fi girma, suka fi ban mamaki, suka fi al'ajabi akan halittar ɗan adam. Kamar yadda Allah ya faɗa a wasu ayoyin, awalam yaro anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Yanzu ba su sani ba ne ba, ba su sani ba anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, a cewa Allah da ya halitta sammai da ƙasa, wa lam ya'ya bi khalqihinna, bai gajiya wurin halittar su ba, bai qadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yanzu wannan ba shi ne ba shi da iko akan ya raya matattu. Allah ce bala, haka ne, ina da iko, saboda bi innahu ala kulli shay'in qadir. To shine bayanin da wannan ayat take mana bayani. Da khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Sai ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Amma mafiya yawan mutane ba san wannan ba, Mutum in ya mutu Allah ba zai dawo da shi ba. Da sun fahimci wannan, da ba su inkarin wancan ba. To sai kuma Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Makawo da mai gani ba za su taɓa zama daidai ba, domin shi wannan zai gani, wannan ba zai gani ba. Amma misalin da Allah ya kawo tashbihi ne, kamar yadda makawo da mai gani ba za su zama daidai ba, mai gani zai gani, makawo ba zai gani ba. To haka mumini da kafiri ba za su taɓa zama daidai ba, domin shi mumini yana gani da hasken imani, shi ko kafiri baya gani da hasken imani, to ba za su yi daidai ba. Na biyu, wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda kuma suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai ba za su yi daidai ba walal musi, da wanda yake ya muna da aiki. Yanzu wanda yake ya ba Allah ba zai zama daidai da wanda yake bai ba Allah ba. Wanda zai yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya bi iyayensa, ya yi taimako, ya yi abin da ya kamata, ba zai zama wanda yake baya bin iyayensa ba, baya imani da Allah, baya sallah, baya zakka, baya azumi. Wanda yake a cikin yana ba da gudunmawa wajen taimakon al'umma ba zai yi daidai da wanda yake cutar al'umma ba. Wani ma zuwa yake a hanya ya kama mutum, ya ƙwace dukiyarsa, ya azabtar da shi, ya kashe shi ma. Wani kuma zuwa zai yi ya ga wani yana buƙatar taimako, ya ɗau dukiyarsa ya bashi, ya ci abinci, ce na gode. Yanzu da wannan da wannan ɗaya ne? Ba zai yiwu ba. Shi ce wannan musu ba za su zama ɗaya ba. Sai Allah ce ƙalilan ma ta tazakkaruna, kaɗan ne suke yin tunani. Tambayar da yake so ne muku, zan tambaye ku. Me wannan ayar ta biyu ita ma wai dalili ne akan yiwuwar tashin alkiyama? Ta yaya? Wa zai iya faɗa mun ta yaya?
Sakawa mai kyakkyawan aiki kyakkyawan aikinsa, mummuna kuma saka mummuna aikinsa.
Shi kenan. Dalili wai ba zai yiwu ba Allah ya halicci mutane, wannan yayi daidai, wannan bai daidai ba, kuma sai su mutu, shi kenan. Kuma shi wannan da tunda Allah ya halicce shi zuwa yake yi ya cuci mutane, ya kashe mutane, ya ƙwace kuɗinsu, ya azabtar da bayan Allah, ya yanka jarirai, ya fyaɗe ga matan mutane, ya zo ya ƙona dukiyoyin mutane, haka ya ƙarar da rayuwarsa. Wannan kuma tun da ya tashi mai yana da tausayi, ya koya mutane alheri, ya ci da mutane alheri, ya sanar da su Allah. Shi wannan ya mutu, wannan ma ya mutu. Saka ce wai wanda ya halicce su shikenan, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Zai yi? To in wannan ba zai yi ba, akwai ranar me da za a yi bincike? To akwai alkiyama kenan. Shi na Allah ke cewa wa ba zai yi wanda ya daidai ba da wanda bai daidai ba su tafi haka, ba zai yi ba. Dole wanda ya daidai sai ya ga daidai, wanda bai daidai ba kuma sai ya ga ba daidai ba. To ina za a gani? Shine alkiyama. Shine wa ma yastawi al-a'ma wal basir walladhina amanu wa amilus salihati walal musii amma qalilan ma yatadhakkarun. Kaɗan da suke tunani akan wannan. Wannan kadai ka san cewa ai idan har Allah zai halicci mutane ya ba wannan dama, bai ba wannan dama ba, wannan yayi amfani da dama da amar da Allah ya bashi, icuci wannan mara dama. Wa ba wannan dama? Allah. Wa bai ba wannan dama ba? Allah. Kuma da daman da icuci wannan sai kuma suka mutu, Allah kuma bai hisabi ba. Ashe Allah da ya halicci kenan, ya halicci kenan, yayi zalunci kenan. Allah baya zalunci. To shine ma'ana, to shine ita ma ita dalili na biyu bayan nuna ikon Allah, da kuma ba zai yi Ubangiji ya ce wanda ya daidai ba. Wani kullum, wani bayan sallah asuba ko har ma sai tashi ma yi kiyamul layli. Wani ko sallah asuba ma ko wani sallah asuba kuma ma wani zai tashi kiyamul layli kuma ya sallah asuba. Wani zai tashi kuma ya sallah asuba, ina son yin bacci. Wani kuma zai tashi ba ko Sai ƙarfe 9 na dare, a sai ƙarfe 9 na safe zai yi. Wani kuma zai ma yi sallah ba. A ce kuma wasu mutum kuma ya zama ɗaya. Haka zai yi ba ko? Babu ba. To shine da Allah ya kawo wancan misalin na khalqus samawati, ya kawo wannan misalin na wanda ya daidai da wanda bai daidai ba, sai ce inna sa'ata. To ga karatun ya zo ko? Inna sa'ata, haƙiƙa alkiyama la'atiyatu, wallahi mai zuwa ce. Wannan lamun ibtida ka annahu lamul qasam, la'atiyatu mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta, walakin na aktharan nas, sai dai mafiya yawan mutane su ne kafirai, la yu'minuna, ba sa gaskatawa da cewa alkiyama za ta zo. Sai Allah ya ce wa qala rabbukum. To daga wannan aya kuma za a fara shiga kuma inda za ka san Allah. In kana so ka san Allah, to wayannan ayoyin da aya da za mu karanta yanzu da kuma ta gaba, da kuma ta gaba. Wa qala rabbukum, Ubangijinku ya faɗa. Me ya ce? Mu saurara mu ji. Da mu yake. Yace ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa mu. Ku roƙe ni, zan amsa mu. Wannan yana daga cikin bambanci tsakanin al-khaliq wal makhluq. Shi al-khaliq, Ubangiji, yana so ka roƙe shi, idan baka roƙe shi ba ka yi laifi. Shi ko wani Allah baya so ka roƙe shi, in ka uzura masa ka yi laifi. To wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Nan umarni Allah ya bayar, kuma wannan umarnin na wajibi ne, wajibi ne kowa ya dinga roƙon Allah. Saboda mai zama wannan umarnin na wajibi ne? Saboda Allah shi innal ladina yastakbiruna an ibadati, Allah ya ce hakika waɗanda suke yin girman kai gabarin ibadata zan shigar da su cikin wutar jahannama a cikin dare. Kakokin da za a shiga cikin wuta in ba a roƙi Allah ba, to daga wannan wajibi ne. A nan da Allah ya ce innal ladina, hakika waɗannan da yastakbiruna an ibadati, suke yin girman kai gabarin bauta mu. Maimakon a nan ayar, maimakon ba a ce innal ladina yastakbiruna an du'a'i, a wanda suke yin girman kai ba sa roƙona, da kalmar roƙon ne a wajen, amma sai aka yi bayani da ibada. Saboda me? Domin a fa'idantar da kai wani al'amari cewa roƙon Allah ibada ce. Hakan kuma ya zo bayyane cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fassara wannan aya. Hadisin da Tirmidhi da Ahmad suka rawaito daga Nu'man dan Bashir, manzo Allah yake cewa addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Sannan Annabi da ya faɗi wannan, sai kuma ya karanta wannan aya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. To dan a fa'idantar da kai cewa addu'a ibada ce. Allah ya ce ku roƙe ni, roƙona ibada ce. Wanda kuma baya roƙona kamar baya yi min ibada, baya yi min wannan ibada kenan. Wanda baya wannan ibada kuma ni ko zan kona shi. Daga cikin abin za mu iya ganewa a nan ayar da hadisin manzon Allah da ya gabata, ya sun nuna kan cewa addu'a mecece? Ibada ce. To in ibada ce kuwa, ashe addu'a ba a yi wani sai Allah, ba a wani sai Allah. Domin dukkanin musulmi ya sani cewa wa ake wa ibada? Ba wani musulmi da yake jayayya cewa a ibada ana wani ba Allah ba. Babu saɓani ga musulmi akan wannan. To addu'a kuma ibada ce a nassin aya da kuma bayanin manzon Allah. Ashe kenan addu'a wanda ake roƙon Allah da ita ba a yi wani Allah. Za ka ce ya Allah ka bani lafiya, ya Allah ka bani ilimi, ya Allah ka jibaci al'amurana, ya Allah ka bani haihuwa, ya Allah ka bani aljanna, ya Allah ka kiyaye daga azabarka, ya Allah ka yi min kaza. Irin wannan addu'ar ba a yi wa wani.
Ba za ka ne ko da kuwa wato salih kuma makusanta daga cikin bayan Ubangiji, kamar manzanni da annabawa, ba za ka roƙe su ba. Kamar mala'iku, ba za ka roƙe su ba. Kamar salihan bayi, ba za ka roƙe su ba. Lokacin da mutum ya roƙe su, to kamar ya bauta musu. Lokacin da ka kirawo mala'ika kana roƙonsa irin roƙo da ake wa Allah, ko ka kirawo wani annabi ko manzo kai masa roƙo irin roƙon da kake wa Allah, ko ka kira wani salihin bawa daga cikin bayan Allah managarta kai roƙe shi irin roƙon da ake wannan, to wannan an kauce wa hanya, domin ibada ce. An fahimci wannan? A kula da wannan. Eh, a kula da wannan. Allah ce innal ladina yastakbiruna an ibadati. Sannan abu na biyu da za mu fahimta da Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Hakika wanda suke yin girman kai ga barin yin ibada, shine ba sa roƙona, ba sa roƙona, to zai shiga da shiga wutar jahannama suna kaskantattu tunda ba sa roƙona. Shi ma wannan ya zo a cikin hadisin da Tirmidhi da Ahmad ibn Majah da wasu da rawaito daga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da a gare shi, wani ba sallallahu annabi ke faɗa mana cewa, wato yake faɗa mana wato tabewa cikin ma'anar hadisin, tabewa ga dukkanin wanda baya roƙon Allah. Duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Allah yana fushi da duk wanda baya roƙon sa. To abin da za mu gane a nan kenan, idan roƙon Allah, rashin roƙon Allah yana sa Allah ya fushi da bawa, idan rashin roƙon Allah yana sa Allah ya shigar da bawa wajen jahannama, ashe masu yawan roƙon Allah suna samun kusanci ga Allah ke. To Allah ya ba mu ikon yawan roƙon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
قليلا ما تتذكرون.
قليلا ما تتذكرون.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
الحمد لله.